Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraron mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanin su. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da faɗaɗa rundunar sojin ƙasar Najeriya daga sashi 8 zuwa sashi 12 tare da ɗaukar sabbin jami'an soji sama da 2,000. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya yi kira ga ƙasashen Afirka da su zurfafa haɗin gwiwa tare da cimma matsaya ɗaya a tattaunawar duniya game da fasahar basirar AI. Majalisar Dattawan Najeriya ta gargaɗi ma'aikatu da hukumomin gwamnati da kamfanoni mallakar gwamnati cewa ƙin amsa gayyatar Majalisar Dokoki ta ƙasa zai haifar musu da takunkumi da hukunci bisa tanadin kundin tsarin mulkin ƙasa. Yayin da Majalisar Wakilai ta Tarayya ta amince da ƙudurin dokar da ke neman kafa 'yan sandan jihohi, inda 'yan majalisa sama da 300 suka kaɗa ƙuri'ar goyon bayan gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, fatan mun shigo dare cikin ƙoshin lafiya. A yau muna Alhamis, 8 ga watan Safar shekara ta 1448 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Yulin shekarar 2026 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tare, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran tare da saurare. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da faɗaɗa rundunar sojin ƙasar Najeriya daga sashi 8 zuwa sashi 12 tare da ɗaukar sabbin jami'an soji 2,800. Mai magana da yawun shugaban ƙasa kan yaɗa labarai da dabaru, Bayo Onanuga ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba. Ya bayyana matakin a matsayin wani gagarumin mataki na inganta tsarin tsaron ƙasar da kuma ƙara ƙaimi ga dabarun gudanar da ayyukan rundunar sojin ƙasar. Sanarwar ta bayyana cewa amincewar ta nuna jajircewar shugaban ƙasa na samar da kayan aikin soji don magance matsalolin tsaro da Najeriya ke fuskanta da kuma ƙara ƙarfafa tsaron ƙasa. Ya ce faɗaɗa tsarin ya dogara ne kan sanya hannun jari da gwamnati ke ci gaba da yi a ɓangaren rundunar soji, wanda ya haɗa da amincewa da ɗaukar ƙarin jami'an soji 2,800, sayen muhimman kayan aikin soji da makamai da inganta jin daɗin jami'an soji da kuma ci gaba da bayar da tallafi ga sashi wato daga shirye-shiryen aiki na zamani. A cewar Onanuga, rundunar sojin ƙasar za ta gudanar da sashi 12 waɗanda ke da dabarun yaƙi a faɗin ƙasar. Sashen sun haɗar da shalkwatar shiyya ta ɗaya da ke Kaduna a jihohin Kaduna, Kano, Katsina da Jigawa. Sai shalkwatar shiyya ta biyu da ke Ibadan a jihohin wato Oyo, Osun, Ekiti da Ondo. Shalkwatar shiyya ta uku da ke Jos a jihohin Filato, Bauchi da Gombe. Shalkwatar shiyya ta biyar a Makurdi da ke jihohin Benue, Nasarawa da Kogi. Da shalkwatar shiyya ta shida a Fatakwal a jihohin Rivers, Akwa Ibom da Cross River. Da shalkwatar shiyya ta bakwai a Maiduguri a jihohin Borno da Yobe. Shalkwatar shiyya ta takwas a Sokoto a jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara. Sai shalkwatar shiyya ta tara a Ilorin, jihohin Kwara da Naija. Shalkwatar shiyya ta 10 a Jalingo a jihohin Taraba da Adamawa. Shalkwatar shiyya ta tara a jihohin Legas da Ogun. Sai shalkwatar shiyya ta 11 a Enugu, jihohin Enugu, Anambra, Abia, Ebonyi da Imo. Shalkwatar shiyya ta wato 12 a Benin, jihohin Edo, Delta da Bayelsa. Sanarwar ta ce kafa sabbin shiyyoyin a Makurdi da Ilorin da Jalingo da Benin zai inganta tsarin ƙarfafa tsaron iyakoki tare da muhimman kadarorin ƙasa, inda ya ce inganta ayyukan yaƙi da ta'addanci da tsaron cikin gida da kuma tabbatar da gaggauta mayar da martani na soji ga barazanar da ke tasowa a faɗin ƙasar. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya yi kira ga ƙasashen Afirka da su zurfafa haɗin gwiwa tare da cimma matsaya ɗaya a tattaunawar duniya game da fasahar basirar AI da hanyoyin sadarwa da tsarin tafiyar da harkokin fasahar zamani. Shettima ya bayyana cewa babu wata ƙasar Afirka ɗaya da za ta iya cimma burinta na bunƙasa fasahar zamani da kanta, inda ya jaddada cewa haɗin kai zai ƙarfafa tasirin Afirka a kan manufofi da ƙa'idojin da ke tsara fasahohin zamani masu fitowa. Shettima ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis yayin buɗe taron shekara-shekara karo na bakwai na Hukumar Sadarwa ta Afirka (ATU) da aka gudanar a ɗakin taro na ƙasa da ƙasa na Bola Ahmed Tinubu da ke Abuja.
Mataimakin shugaban ƙasa, wanda ya samu wakilcin mataimakin shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Ibrahim Hadeja, ya bayyana cewa taron ya baiwa sashen Afirka wato ƙasashen Afirka damar daidaita muradansu kafin gudanar da taron shekara-shekara na Hukumar Sadarwa ta Ƙasa da Ƙasa (ITU) na shekarar 2026, tare da tallafawa 'yan takarar Afirka da ke neman muƙamai a cikin ITU. Ya buƙaci ƙasashen da su yi aiki tare wajen faɗaɗa hanyoyin sadarwar intanet, ƙarfafa tsaron yanar gizo da inganta tsarin ƙa'idoji da samar da ƙa'idoji na sanin makamar aiki da samar da dokoki don amfani da fasahar basirar AI. Mataimakin shugaban ƙasar ya ce fasahohin zamani sun zama ginshiƙi da gasa ta fannin tattalin arziki, samar da ayyukan yi, musamman ga matasa a Afirka. A cewarsa, hanyoyin sadarwa na basirar AI da adana bayanan yanar gizo da tsaro a fannin sadarwa sun zama daidai da hanyoyin wutar lantarki, jiragen ƙasa da muhimman hanyoyi. Shettima ya ce dole ne Afirka ta wuce matakin shiga cikin tattaunawar fasahar duniya kawai, har ma ta fara daidaita shawarar da za ta ƙayyade makomar ci gaban fasahar zamani a yankin. Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa mai zaman kanta ta ICPC ta bayyana cewa ta gano ma'aikatan bogi 908 a ma'aikatu da hukumomin gwamnatin tarayya daban-daban sakamakon wata badakalar biyan albashi da ta yi zargin almundahanar miliyoyin wato naira. Shugaban hukumar ICPC Musa Aliyu SAN ya shaidawa kafar BBC cewa sun gano hakan ne biyo bayan wani bincike na ƙasa baki ɗaya da aka ƙaddamar a shekarar 2024 bayan da hukumar ta gano wasu kurakurai a ɓangaren biyan kuɗin fansho. ICPC ta ce ƙwato kusan naira miliyan 990 wato 942 waɗanda ake zargi suna da nasaba da biyan albashin bogi ga wato ga mutanen da ba ma'aikata ba. Musa Aliyu ya ce gano matsalar ta biyo bayan binciken da hukumar ta ƙaddamar a sashi na wato a shekarar 2024 sakamakon gano wasu kurakurai a ɓangaren fansho. Hukumar ta bayyana ma'aikatan na bogi a matsayin mutanen da aka sanya sunayensu ta hanyar damfara a cikin tsarin biyan albashin gwamnati duk da cewa ba ma'aikata ba ne. Aliyu ya ce binciken ya gano wasu manyan jami'ai da ke zargi da sanya sunayen 'yan uwansu da abokansu cikin tsarin biyan albashi tare da karkatar da albashin don amfanin kansu. Ya ƙara da cewa yayin binciken sun gano wani wanda ake zargi da saka hannun wato sunayen matarsa, ɗansa da mahaifiyar matarsa a tsarin albashin, yayin da kuma yake karɓar albashin sauran ma'aikata 12. A cewar shugaban na ICPC, binciken ya shafi aƙalla ma'aikatu da hukumomin gwamnati 50, inda wasu ma'aikatu ke da adadi mai yawa na ma'aikatan bogi fiye da sauran. Ya ce rundunar 'yan sandan Najeriya ita ce ke kan gaba da zargin ma'aikatan bogi guda 570. Hukumar kula da albarkatun ruwa ta ƙasa na da ma'aikatan bogi 80. Ma'aikatar ayyuka ta tarayya na da ma'aikatan bogi 56. Ma'aikatar harkokin waje na da ma'aikatan bogi 24. Ma'aikatar tsaro na da ma'aikata na bogi 19. Ma'aikatar wutar lantarki na da ma'aikatan bogi 17. Ma'aikatar masana'antu, kasuwanci da wato da zuba jari na da ma'aikatan bogi 17. Ma'aikatar lafiya ta tarayya na da ma'aikatan bogi 15. Ofishin shugaban ma'aikatan tarayya na da ma'aikatan bogi 12. Shugaban na ICPC ya kuma ce ofishin babban akanta janar na tarayya da ma'aikatar harkokin cikin gida na cikin sauran hukumomin da aka gano ma'aikatan bogi a ciki. Sai dai bai bayyana adadin sunayen waɗanda abin ya shafa ba a hukumomin yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike. Masu kallo da sauraron mu, kada ku sha'afa, labaran daren kuke kallo tare da saurare daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a dakace mu.
Shin kuna buƙatar man girki mai gina jiki da ƙarin lafiya a cikin jikinku da kuma ƙarin ɗanɗano a cikin abincinku? Alrayyan Vegetable Oil shi ne amsa.
Haƙiƙa man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya kasance gwarzo a cikin dukkan man girki da idan uwar gida da amarya suka yi amfani da shi za su zamto na musamman kuma na daban a zuciyar mai gida da iyali. Ina uwar gida, ina amarya da ke son gwangwaje mai gida da girki mai ɗan karen daɗi? Maza ki nemo man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ne zaɓina da iyalina, domin kuwa a dukkan lokacin da na yi girki da man girki na Alrayyan, iyalina na kasancewa cike da farin ciki da nishaɗi. Akwai mazubi mai lita 25, sannan akwai mai lita 10, akwai ƙaramin su mai lita 5. Za ku iya samun man girki na Alrayyan Vegetable Oil a ko'ina a faɗin Najeriya.
Da labaran wannan dai gurbin yadda za ku iya tallata hajojinku ta cikin labarai da shirye-shiryen mu ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Majalisar Dattawan Najeriya ta gargaɗi ma'aikatu da hukumomin gwamnati da kamfanoni mallakar gwamnati cewa ci gaba da rashin girmama amsa gayyatar Majalisar Dokoki ta ƙasa zai haifar musu da takunkumi da hukunci bisa tanadin kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1999 da aka yi wa kwaskwarima. Gargaɗin ya biyo bayan amincewa da wani ƙuduri da Sanata Sani Musa ya gabatar a ƙarƙashin dokar majalisar ta 41 da 51 kan ci gaba da ƙin biyayya a wato bayyana a gaban kwamitocin majalisar dattawa da ma'aikatu da hukumomin gwamnati ke yi duk da maimaita aike musu da gayyata. Yayin da yake gabatar da ƙudurin, Sanata Musa ya tunatar da 'yan majalisar cewa sashi na 88 da na 89 na kundin tsarin mulki sun baiwa majalisar tarayya iko na gudanar da bincike kan ayyukan ma'aikatu da hukumomi duk da wata wato duk wata ga duk wata hukuma da ke da alhakin kashewa ko gudanar da kuɗaɗe da majalisar ta ware. Ya bayyana gazawar da hukumomin gwamnati ke yi na ƙin wato amsa gayyatar da majalisar ke yi musu a matsayin cin zarafi kai tsaye ga majalisar da kuma raunana aikin kula da harkokin gwamnati da tsarin mulki ya ɗora mata. Bayan tattaunawar, majalisar ta sake jaddada ikonta na tsarin mulki na gudanar da bincike da kuma saka idanu kan ma'aikatu da hukumomin gwamnati, inda ta umarci dukkan hukumomin gwamnati da su mutunta gayyatar da majalisar dattawa da kwamitocinta ke yi musu, sannan su bayyana a duk lokacin da aka buƙace su. Haka zalika, majalisar ta dattawa ta yi kira ga sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume da shugaban ma'aikatan tarayya Dida Easton Wilson Jok da ma'aikatan da ke kula da hukumomi da su tabbatar da cewa hukumomin da ke ƙarƙashin su sun bi umarnin gayyatar daga majalisar dattawa. Bugu da ƙari, 'yan majalisar sun umarci magatakardar majalisar ta tarayya da ya aike da ƙudurin zuwa ga dukkan ma'aikatu da hukumomi da sakataren gwamnatin tarayya da shugaban ma'aikatan tarayya da sauran hukumomin da abin ya shafa domin aiwatar da shi ba tare da ɓata lokaci ba. A nan ma Majalisar Wakilai ta Tarayya ta amince da ƙudurin dokar da ke neman kafa 'yan sandan jihohi, inda 'yan majalisar 311 suka kaɗa ƙuri'ar goyon bayan gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar. Shugaban majalisar Honorable Tajudeen Abbas ya bayyana cewa 'yan majalisar 35 ne aka yi wato suka yi zaɓe ta yanar gizo, yayin da mambobin majalisar 276 suka yi a zauren majalisar. Amincewa da ƙudurin ya biyo bayan dubawa da amincewa da rahoton kwamitin majalisar kan gyaran kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 wanda mataimakin shugaban majalisar Benjamin Kalu ke jagoranta. Idan ba a manta ba, a kwanakin baya ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aikewa da majalisar ta wakilai ƙudurin gyaran kundin tsarin mulkin Najeriya kan samar da 'yan sandan jihohi. A cikin wasiƙar, Shugaba Tinubu ya bayyana cewa shawarar ta ginu ne bisa ƙoƙarin da majalisar ta yi a baya da kuma samar da tsare-tsare don tabbatar da samar da tsarin kafa 'yan sandan jihohi da aka yi Domin magance ƙalubalen tsaron Najeriya. Shugaban ya ce gyaran da ake shirin yi wani muhimmin ɓangare ne na shirin gwamnatinsa na sake fasalin tsarin tsaron ƙasar da inganta kariya ga 'yan ƙasa. Ya kuma nuna ƙwarin gwiwar cewa majalisar za ta duba ƙudurin cikin gaggawa. Bayan karɓar ƙudurin na shugaban ƙasa, majalisar ta janye matsayarta ta baya ta ranar 11 ga watan Yuni kan kafa 'yan sandan jihohi, sannan ta rushe kwamitin haɗin gwiwa mai mambobi 12 da aka kafa a ranar 9 ga watan Yuli. Ya zuwa yanzu dai ƙudurin dokar zai ci gaba da bin sauran matakai na gyaran tsarin mulkin ƙasa kafin ya zama cikakkiyar doka. Rundunar 'yan sanda a jihar Delta ta kama wasu mutane 22 da ake zargi tare da ceto ƙananan yara biyu yayin wani sumame da suka kai maɓoyar masu safarar miyagun ƙwayoyi a Ozoro da ke jihar. Sumamen, wanda aka gudanar a ranar 21 ga watan Yuli, na ɗaya daga cikin tsare-tsaren rundunar na yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi da sauran laifuka da suka shafi hakan a faɗin jihar. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar, SP Bright Edafe ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis, inda ya bayyana cewa sumamen ya samu jagorancin mataimakin kwamishinan 'yan sanda mai kula da sashen ayyuka. A cewarsa, a ranar 21 ga watan Yulin da muke ciki da misalin ƙarfe 3 na yamma, mataimakin kwamishinan mai kula da sashen ayyuka ya jagoranci jami'an rundunar wajen kai sumamen haɗin gwiwa maɓoyar masu safarar miyagun ƙwayoyi da ke Ozoro da kuma yankin NUT biyo bayan sahihan bayanan sirri. Sumamen ya kai ga kama mutane 22 da ake zargi, maza 19 da mata 3, kan laifukan da suka shafi sayarwa, mallaka da raba miyagun ƙwayoyi. Yayin sumamen, jami'an sun kuma ceto ƙananan yara biyu da aka gani a maɓoyar da ake zargi mahaifinsu ne yake gudanar da ita. Kakakin ya ce an miƙa yaran a wurin tsaro na musamman, inda ya ce za a miƙa su ga ma'aikatar harkokin mata da ƙananan yara ta jihar Delta domin samun kulawa da tsaro da suka dace, yayin da ake gudanar da bincike kan ayyukan waɗanda ake zargi. Rundunar ta sake jaddada aniyarta na daƙile wuraren safarar miyagun ƙwayoyi da kuma kare mutanen da ba su da tsaro. Kwamishinan ya wato rundunar ta kuma yi kira ga iyaye da shugabannin al'umma da su ci gaba da taimakawa 'yan sanda da bayanan da za su taimaka musu, tare da tabbatarwa mazauna jihar cewa za ta ci gaba da gudanar da sumame da bayanan sirri domin tsaftace jihar Delta daga ayyukan miyagun laifuka da sauran nau'ika masu wato daga ayyukan miyagun ƙwayoyi da sauran nau'ikan aikata laifi. Masu kallo da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran daren daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tahir, a madadin Mansur Umar nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin.